أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jini. Ga abin da Shafir Gani Annabulus yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 120, a babu dali, babu da yake magana akan harafin dali. Yake cewa shi dai jini a cikin mafarki dukiya ne ta haramun ko wani zunubi babba ko aikata wani saɓo. Duk wanda ya ga jini yana faruwa ko yana fita a cikin jikinsa, to lallai haƙiƙa ƙila mai yiwuwa za a yi babbar asara in jinin yana da yawa, in kuma kaɗan ne, mai yiwuwa ƙila in yana cikin ɓacin rai zai fita, saboda in jini ya fita kaɗan lafiya ake samu, in jini ya fita da yawa rashin lafiya ake yi, in an yi rashin lafiya dole a je asibiti a kashe dukiya, kaga asara ne kenan. To saboda haka jama'a, mafarkin jini yana nuna abubuwa da dama da yawa. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya ga jini a cikin rigarsa kuma bai san yadda za a yi aka yi jinin ya faru ba, zai zama maƙaryaci, saboda ta duba da tarihin ‘'yan uwan Annabi Yusufa sun zo da jini a riga kuma sun yi ƙarya. Saboda haka jama'a, mafarkin jini yana da salo-salo da abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kansu. Wani lokacin mafarkin jini ma zalunci yake nuna kisa, saboda kisa ta ‘'yan uwan Annabi Yusufa. Muna yi muku fata alkhairi jama'a, bi a ci gaba da bibiyan mu a Fassara Mafarki TV a YouTube da kuma nambobinmu da muke sa a editing da kuma website ɗinmu www.fassaramafarkitv.com. Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku fata alkhairi.